لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله يا عباد الله، واشكروا على نعمه وآلائه وجزيل عطائه عليكم، واعلموا أن مرور الليالي والأيام مهلكة للدهور والأعوام ومؤثرة بانقضاء الآجال وتغيير الأحوال. هذا يوم قد ذهب ومضى، وهذا شهر هلك وانتهى، وهذا عام قد طويت صحائفه ومضى. وهكذا تتغير الأحوال وتنقضي الآجال، والكل منا في غفلة وآمال وشهوات مختلفة وندامة على وفاة. أيها الناس، هذا اليوم نودع ونستقبل العام الإسلامي الهجري الجديد. وسمي العام الهجري لأنه ابتدأ من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة المنورة التي بها تكونت الأمة الإسلامية حكومة وشعبا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واعلموا أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman shiriya gare shi, muna ba da gaskiya da shi, muna dogaro da shi, muna roƙon Allah sarki ya ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan da ko mu ce za ta yi magana ne akan ƙarewar shekara, shekara ta musulunci. Muna dab da ƙarewar ta, muna sa da sati mai zuwa shiga sabon shekara ta musulunci. To ƙarewar ta da kuma fuskantar sabon shekara ta musulunci. Bayan Allah mu tsoron Allah. Ku wa Allah godiya akan ni'imomi da baiwoyi da iri da tafi da alayi da kyaututtuka iri-iri da yau. Ku sani cewa shuɗewar darare da shuɗewar ranaku, a ce yau ranar Laraba ce da ta ƙare, daren ta ya ƙare, ranar Alhamis ta ƙare, daren Alhamis ya ƙare, Juma'a ta, to wannan shuɗewar darare da ranaku, muhlikatu lid-duhur, shi ne abin da ke ƙarar da zamani. Wal a'wam shi ne ke fitar da za shekaru ba ya ƙarar da su, a ce shekara kaza ta ƙare. Kai kuma gare ka, mu'azzatun bi qada'il ajal. Kai kuma kamar wata sanarwa ake ba, rediyo ake busa maka cewa ba shekara ta ƙare, to kai kuma ajalin ka ya zo, kai ma ya kusa ƙarewa. Shi ma nasa. Kuma da cancanjawa zamani, duk sanda aka ce shekara ta wuce, shekara 10 ta wuce, sai ka ga wani abu da yake faruwa a yanzu da ba yanzu kenan abin yake faruwa. Sai ka ji an ce, wannan ranar ta ƙare, ko ta tafi, wata shi ma ya ƙare, wani ya kama shi ma ya ƙare. Ana nan ana nan wata guda 11 shi ma ya ƙare. To wannan shekara tana ƙarewa, sai ta tattara aikin ta gaba ɗaya, takardun da aka yi rubutu gaba ɗaya ta zuwa ɗaya. Kuma ga al'amura suna ta faruwa suna canjawa. Ajalin mutane kullum yana raguwa, kullum duk ran da aka waye gari yau Juma'a, ajalin ka ya ragu akan yadda kake a jiya. Amma da yawa daga cikin wannan wucewar ranaku da watanni da shekara ba mu ɗauke shi darasi ba. Muna cikin gafala, muna cikin rafkanuwa, saboda me? Saboda mun cika zuciyarmu da burace-burace, mun cika zuciyarmu da sha'awa-sha'awa iri-iri, mun cika zuciyarmu da haɗa kanmu da ɓacin rai da duk abin da muke kawo Wa sallam. Yau ga mun zo muna ban kwana da shekarar musulunci wanda ya kira 1442. Muna bikin, muna tattaunawa akan karewar shekara tare da kuma sauraron kamun sabon shekara. Wannan shekara na kiranta Hijiriya. Me yasa ake Hijiriya? Don tana farawa ne daga lokacin da Musa sallallahu alaihi hijira daga Makka zuwa Madina. Wanda zuwa Madina shi ne aka samu damar zama, aka kawo da jama'a, aka kawo hukuma, aka gwamnati. Tarihi a lokacin farkon musulunci, Larabawa a lokacin ba su da irin mutane su da tarihi ce ya faru ta faru ta zuwa lokaci tun daga jahiliya. Abin da suke kafa tarihi da shi, sai su ce abu kaza ya faru a shekara kaza, kamar ce a shekara kaza wani suna zai ce shekara kaza. Kamar misali ana ce yaron ka shekara kaza, shekara kaza, kace ai yaro na an haife shekara da ake kaza. To a da haka suke gane ake buga shi. Har lokacin har Allah sallallahu alaihi ya kare, har sai na kuma ya kare, sai lokacin sai na kuma shekara ta ko ta huɗu wata ruwaya shi ke daga cikin gwamnoninsa akwai Abu Musa al-Ash'ari, sai rubuta wata takarda. Ita abin mu'minin kana aiko wa takardu, kana aiko da umarni, kana aiko da hana kaza, amma sai wani takarda ta zo an yi wato ko bayan wata muna kasa gane wacce ce farko ce ta biyu. To Allah ya sa mu samu kwaran wata dan mu gane takardar ta farko ta zo, in ta biyu ta zo ta shafa farko ke. Wannan ta ja hankalin sahabbai da sai da suka zauna aka tattauna yaushe za a sa kuma tarihi. Suka bayan dogon zance, dogon muhawara, sai aka saka tarihin hijiriya tare da musulunci ta fara da watan hijiriya, daga san aka yi hijira. Saboda aka ce ranar 15 ga watan hijira. Da sun fara wannan magana to ta wani wata za a fara. Shi ma aka daga cikin muhawara, wasu suka ce Rabiul Awwal, wasu suka ce kaza, wasu suka ce Rajab. To ƙarshe sai aka yi tawaki cewa a maida al-Muharram ya zama shi ne wata na ɗaya a shekara. Dalili sai aka ce al-Muharram ce nan an gama aikin hajji, wato wani wata da muke ciki ne. An gama aikin hajji kenan, to an gama rukuni guda biyar kansa a musulunci. To watan da biyo bayansa al-Muharram, kuma ga shi dama wata ne, saboda haka sai aka maida shi shi ne watan farko na hijira. Ɗan uwa, hijira da muke daga Makka zuwa Madina, wani abu ne ya faru wanda mutane masana da suke rubuta tarihi, da suka zo kan rubuta tarihi, suka zo kan hijira, sai abin ya ba su mamaki dole su ya ga ta cike da abubuwa, cike da ƙarfin imani, imani da Allah. Hijira cike da ƙarfin shija'a, jarumtaka. Dan hijira zai fita, yana son cewa ya masa, in sai da wani zan fita, wanda duk ke son uwarsa ta masa da wanda yake son matarsa ta kaba wani ce zo ga in ba shija'a ba a lokacin ba su da gobe. Cike da sadaukar da kai, a ce ga wannan mun kai zan fita, wannan shi zan mutuwa, amma zan fita kan. Shi yake da haƙuri, shi yake da miƙa wuya ga fansa, shi yake da dogaro ga Allah, shi yake da tsoron Allah, shi yake da ƙarfin zuciya, shi yake da ƴan uwantaka, ƴan uwantaka a kama kai mutum wanda ka zo ba. Ana ga ɗan Madina, kai shi ne, kai shi ne, kai ka gidansa, ce ga gida na raba ta, na raba su, mata na raba su, ke da su, ga gona ta kasa, wani shi yake da saboda haka da aka rubuta tarihi, tarihi ne wanda hijira ya tada shi mutum gani ba a kamar ya cike da sakamakon sa ya nuna izza da ɗaukar musulunci. Sakamakon hijira ya haifar da daga tutar musulunci a cikin har yanzu take ne. Ɗan uwa, ga mu dai yanzu muna shirin sabon shekarar musulunci ga shi hijira. Muna karɓar ta ko muna sallama da ita, ba wai akan cewa muna biki ba, ba wa biki ba, biki muke yi da cewa hijira shekara ta kare ba, ko za ta dawo. Ba kuma ta yi juna muna muke ba, barka na an shekara a ita ba wani abu da yake kamar biki ko murna sai idan mutum ya daɗe a duniya, an ce ta ka murna kai shekara ba shi sai idan ka daɗe a duniya, amma ka daɗe wannan shekara kana aiwatar da su cikin ɗa'a Allah, wannan za ka zama abin sha'awa, ko ka zama koyi koyi. Yawan shekaru a duniya ga wanda yake shi shekara, shi gama shekarunsa yana ɗa'a Allah, to wannan shi ne abin da ake nema, shi ne abin da amma wanda ya gama shekarunsa ya tsawaita sai da a cikin sabon Allah, to shi ne fi mutane. Ya zo a cikin Tirmidhi, hadisin Abu Bakar. Wani mutum ya zo yana son da ya Rasulullah, ayyun nasu khair? A cikin mutane wane ne ya fi samun alheri? Waye fi dacewa da alheri? Sai ce man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Wanda ya daɗe a duniya ko ya alheri. Sai to ayyun nasu sharr? A cikin mutane ko ne fi sharri? Sai ce man qala umruhu wa sa'a amaluhu. Wanda ya daɗe a duniya yana miya wani aiki. Uwa, Qur'ani ya sha jan kunne, ya sha mana faɗa, ya sha mana wa'azi. Wa'azi da ayoyinsa. Yana mana wa'azi ko da canjin zamani ga fa yadda Mutane kaza, mutane ga sun saba ga yadda Allah ya yi, ga yadda idan ya ga yadda abubuwa sun canza su yi, amma kullum mun sa rigar ka, mun sa rigar kurma aka ce me Allah yake nufi da wannan irin sarrafar da wannan abubuwa da Allah yake. Allah ya ce ikhtarafat hisabu. Ce mutane lokacin hisabi ya zo, ya kusa ya karatu wanda ya zama mutuwa duniya da lokaci, amma suna ci gaba kuma suna masu juyar da kansu, ba sa sauraron ayar da take sauka musu. Ba ya ce kusan da wani abu zo musu da ga irin jawabai na Qur'ani da Allah ya sauka kansa da dole su wannan ke wannan ke baya yau ayi wannan ayat sauka, wannan gobe sauka, sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da su sun ji, amma wahum yal'abun, mutane suna wasa lahiyar ko su sata abu da yake cikin Qur'ani bayan sun suna suke ba wasa. Ɗan uwa, ga mu ne yanzu muna ban kwana da shekarar musulunci. Ranakun sun ƙare, da yarda sun ƙare. An haɗa takardun su a yanzu ana ma nan dadewa. A cikin takardarka, da takarda ta, takardar ki, da takardar kowa nan babu abin da babu ciki na wannan shekarar. Akwai khair, alheri, akwai shar, akwai shar, akwai farin ciki, akwai huzun, akwai baƙin ciki, akwai ɗa'a kusa. Ba abin da babu cikin takardar. To yanzu ana ganin takardar. Akwai tabashi. Hal yutradda ma fi shay'in yau? Akwai wanda ya ce zai dawo da abin da aka rubuta a cikin littafin da nasa? Ko kuma wani ce, a ni a kawo zan gyara a wani aiki da na watan da ya wuce, a gyara da aka ba gashi watan da wata kare. Ko kuma ya ce, da Allah, akwai dabara da aka yi ka soke wani abu da kai wata rana ka babu wani abin da aka yi an rubuta shi ya tafi, babu hanyar da za ka taɓa takardar ka da ake shi duniya da ake da wannan shekara. To, amma dai alhamdulillah ala kulli hal, inda gashi Allah ya rai da lafiya. Kowa yana da damar da ba ka da damar da ka gyara takardar bara, ba ka da damar da ka gyara takardar jiya gaskiya, kai takardar jiya ma da abin da ya ga wuta wani, to amma yau an ba ka damar da ka gyara. Wanda fursa ce, dama ce aka baka da kyawun ayyuka. Kuma saboda kullum sa dai da alhamdulillah hayana ba da ba ta laure. Ya yi wannan da yana jin daɗi, alhamdulillah, Allah ya waye garin sa zai ke ci gaba da alheri. Bayan Allah, magiya mutum ka haɗa ku da Allah. Ku riski, ku mai ku cimma ragowar kwanakin wannan shekara da tuba ga Allah. Ku koma ga Allah. Ku gyara kuma aikace-aikacen ku da yake gaban ku. Abin da ya rage ku na rayuwa, kowa ya gyara aiki sai aiki da kirki, aiki da kirki. Sannan kuma me? Sannan kuma ya kula da abin da Allah ya rubuta masa kansa ko masa. Kowa ya kula. Sannan ya nisanci duk abin da Allah ya haramta. Wanda duk yi wa Allah biyayya, wannan ya san aflaha, ya tsira. Wanda ya ci gaba da ga abin da kan shi, ya ci gaba da miyagun laifukansa, wannan khasira, ya yi asara, ya taɓe da cikin yana. Allah kuma ya cewa, qad aflaha al-mu'minun. Mu'minai sun tsira, sun rabauta. Waɗannan da suke da wani suke sallah cikin nutsuwa, khushu'i. Da waɗannan da suke kawar kansu da barin wasa, da waɗanda suke yin zakka, suke ba da zakka, da waɗanda suke kare farjinsu. Ku sani, yan uwa musulmi, yanzu muna shirye-shiryen sallama mana shekarar hijiriya. Muna hangen kwanan nan sati ne zuwa muke sa ran sabuwar shekara ta kama. To yadda wannan ta kare haka ita ma wanda muke halarta haka za mu ta kare. Kai ba ma haka ba, wa ke ba da tabbas tukuna zai yi sabuwar shekara ta zama za ta yi kawo? Wa ke tabbas wannan? Ayyuhan nas, ya ku mutane, muna shirye-shiryen kawo sabon shekara ta musulunci. Musulmi ko ina a duniya suna nan, kowanne ya fara shirye-shiryen kawo sabon shekarar musulunci da abin da ya tanada zai yi kansa. Kuma ana karɓar nasihohi ko ina da dukkan masallatai ko ina a duniya. Mu ma daga nan muka da hadisi ga nasihohi wanda muke sa ran Allah da muka aiwatar da su za mu tsira da Allah. Na ɗaya, don wanda suke da farko tsoron Allah. Ku yi Allah alƙawari ku kawo ku wannan shekarar da kama. Ku yi Allah alƙawari ta aiki da niyya da cewa za ku aiki da lafiya. Ku ɗauke zuciyar ku akan duk abin da Allah ya umarni da abin da Allah ya hana. Ku tsarkake neman abinci da kuke yi. Dan neman abinci da ana ake fara cikin gaba. Dan fa innal arzaq arzikin da za ka samu tun an rubuta shi ba sai ka wani walan tamuta nafsun. Ba wani rai za ta mutu, ba wani rai zai mutu hatta tastakmila, sai ta gama cinye arzikin da Allah ya.
Babu dalilin da za a matsa wajen neman abin duniya a cikin wasu a nisanci cin haram, a nisanci wannan cikin namu sun saba sa haram. Nasiha ta biyu, ɗan uwa, mu yi Allah godiya a wannan tafiya da muke yi, wannan gari namu Allah ya azurta mu zaman lafiya da gari, alhamdulillah. Amma mu sani cewa a wannan lokacin da muke ciki, lokaci na akhir zaman, ƙarshen duniya. To kiyaye da kyau, kada ku tara fitina cikin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ruwayar Muslim, Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, so, za ta kasance fitina har zo wanda ya yi zauna, yake shiga cikin fitina, ya faɗi tunanin da kan yin kai wanda duk ya sa hannu a cikin fitina, duk wanda ya taimaka fitina, za ta haɗa da shi ko a duniya ko a lahira. Wanda fitina ta tashi, ya samu wani maɓuya, mafaka da zai iya ɓuya, wanda take to ya je ya ɓuya a wajen, kada ka shi cikin wannan baya. Yace idan fitina ta tashi, wanda ya je gida ya kwanta ya yi bacci, ya fi wanda yake ya je gida ya zo da kashi kuna mai da sani, wanda ya bacci ya fi. Yace wanda kuma yake a zaune bai kwanta bacci ba, ya fi wanda ya je baranda ya tsaye ya abin da yake yi. Yace wanda ya tashi tsaye, shi kuma ya fi wanda ya ce baranda ta kan ya kan wata ruwa ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ba al'ummarsa labari da abubuwan da za su kasance har zuwa ranar kiyama. Ya ba mu labari da duk ƙarshen zamani wannan su. Ya ba mu wannan ne da mu zama mu kula da kyau. Domin an ja kunnen mu ji tsoron haɗuwa da Allah, mu kyautata kyawun aiki. Ya zo a cikin Muslim, kitabul fitan, hadisin Abu Huzaifa bin Yamani. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da abin da zai kasance, da abin da zai kasance. Ya faɗi komai da komai. Yace ni kuma na tambaye shi komai da komai da ya tambaye faɗa a ciki. Illa anni, sai da cewa ni na tambaye shi ma ya kharuju ahlul Madina min Madina. Shi ɗaya da tambaye shi. Daga cikin fitina da za a yi, akwai abin da zai kori mutanen Madina cikin Madina. Yace wannan ne ba tambaye shi ba. Duk abin da za a yi, na tambaye shi. Ya zo cikin Muslim ayi da cewa hadisin Umar bin Affan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah, sallah asubahi. Da ya gama sallar nan, sai da ba ya hau kan mambari. Sallah asuba ya hau kan mambari. Ya yi khutba, ya yi khutba, ya bayani. Bai tsaya ba sai da aka lokacin sallah azhar. Ya sauko daga kan mambari. Sai ya sallah azhar, ya sake kuma kan mambari. Shi ma ya yi khutba, ya yi jawabi, ya yi jawabi. Bai tsaya ba sai da asar ta yi. Shi ma sai ya sallah, sai kuma sai da mambari. Ya hau kan mambari, ci gaba da haka, ci gaba da khutba da jawabi. Bai tsaya ba sai da ta faɗi, ta sallar da. Yace a ciki, zai ce a ciki, akhbara ma kana, ya ba mu labarin abin da aka yi a baya, wani ma ko kayan da abin da ya faru nan gaba. Fa a'lamuna akthar. Yace wanda fi ɗaukar karatu, ya fi mu haddace wannan abubuwa da muka wuri da ya zo a cikin sunan hadisi Abu Hurairah. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantsa da wanda raina take hannunsa, la tazhabu dunya. Duniya ba za ta kare ba. Duniya ba ta ƙwace babu ita ba. Har sai mutum ya wuce ta makabarta ko ta wata kabari, ya dinga fatan ina ma ce ya riƙe kuma ta sai ina ma ni ne cikin wannan. To, da fatan ina ma kai ne ciki, dan kana tsoron kada fitina ta so ta. Ya zo cikin Muslim a haila wa Abu Hurairah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda ya take hannunsa, la tazhabu dunya, duniya ba ta kare ba. Sai an waye gari a cikin mutane, wata rana ta zo, wani ya zo ya kashe wani. Wanda ya kashe din, mai kisa, ya ce bai san dalilin da ya sa kisa. Wanda aka kashe din kuma bai san dalilin da aka kashe. Mai kisa bai san ma bai sa ya. Tunda da wanda wanda sa. Sai aka ce, ya haka rasa sai ce, alhajj, zalika alhajj. Kada ka tashi, lokacin mutuwa ne, lokacin kashe ne. Sai ce, alqatil, alqatil, wal maqtul fi nar, da wanda ya kisa, wanda aka yi kisa zai. Kaga da Muslim haila, hadisin na Aisha ke cewa, Larabawa sun kasance suka zo gyara da so da yawa ko ba su zo da masa. Sai suka yi shi, ya Rasulullahi, yaushe aka san kiyama? Yaushe? Mun Musa ba ta yau. Ya yaushe? Yace wata rana suka zo, a cikin su, sai sun sake wani tambaya. Ya Rasulullahi, yaushe za ka ce kiyama? Sai aka ce, in ya cikin zaɓen yaro kaɗan, ya ce, sai ce, wannan yaro, in ya tsufa, in dai zai rayu, Allah ya sa zai rayu, zai kai matsayin ya tsufa, to qamat alaikum sa'atu. Ku tashin kiyama, ku dai ku da in dai wanda yaron ya girma har tsufa ya zo masa, to ku alƙiyama, ka kowa tashi alƙiyama. Ba lallai wanda alƙiyama ta farko kai ma cikin ka. Ku dai alƙiyama ta farko. Ya zo cikin Daga hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama za ta tashi a lokacin da ka ɗauki ƙoƙo, makiyayi da ƙoƙo, ya je wajen sani da ta nono ya ta nuna kafin ya kai bakin an gama lokaci a ciki. Ya gama shi sai an je ana ciniki a kasuwa, kana sai ya ciniki riga, mai riga ka bai da zai baka, dan ka ga kun ka bashi gaba sai ka gama tashi, in ciniki ya tashi duniya ba ta tashi. Idan ya gama tashi ba sai mutum ya shiga gonarsa da yake noma sa ta wani ruwa ya ga bokiti ko wani abu da ke ɗiba ruwa cikin ana za a kiwo da shi. Ya ci kuma kafin ya waƙa cikin gonar tasa sai ya gama tashi. Wannan magana ɗan uwa, abu na uku shi ne nasiha da wannan shekara shi ne kula da zalunci. Saboda inda zalunci a hannu kafin shi ta kama mai wa mai zalunci kayansa. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ta Abu Hurairah ta Rasul sallallahu alaihi duk wanda ya kasance a wurinsa akwai wani kan maslaha, wani abu da ya zalunta na ahi ɗan uwansa, kuɗi ne a ci mutunsa da ci mutunsa ya yi, je warware kafin ranar da za ta zo za a karɓa a hannunsa, ba shi da dinari, ba shi da naira, ba da kuɗi. To kun babu shi ya rai kayan hasanatu ko su da hasanatu sai a ɗauki kyawawan ayyukan sai a ba wannan ma'abucinsa. In ta ƙare kuma sai a ɗauko miyagun ayyukan wannan mutum da ka cuta ka zalunta sai a ɗora masa. Wanda ya hadisi sai a jefa cikin wuta. Abu na huɗu daga cikin nasihohin da shekara shi da masu hannu da shi arbabul amwal, wanda suke dukiya, ku yi Allah godiya ga wannan ni'ima. Ni'ima ce babba, ni'imar da za ka tashi ka biya dukkan buƙatar jama'a wanda ka zuwa da shi ka tuna abin da ya yawa buƙatar sa ta nawa a ƙirga ta ɗaya ba ta iya. To Allah godiya kai godiya ce. Tsaya da abin da Allah ya tafi shi. Allah godiya da me za ku Allah godiya? Da yin zakka, yin sadaka, kyautata. Kai Allah hadisi ya zo ingantacce a saboda kowane ta masu arziki cewa da hawa kusur masu kuɗi, masu abin hannu, su suke bashi lada a wajen su. Don ka amfani da wannan dama wa alamu abu sai Allah mai zargi zai tafi zai tafi maka dukiyar da ka da ke kaɗan da yawa. Kuma ya fi malama ranar da dukiya ba ta amfani, a tarin aya ba su amfani. Ku nisanci zalunci, ku nisanci yaudara, ku nisanci algus, ku tabbatar da abubuwan da halal da haram ku bambance tsakanin ku ci halal, kada ku ci haram. Ku yi tambaya abin da ku gane ba, tambayi malami zai muku bayani. Don a sha'anin mu'amala ku da rayuwa. Ku nisanci fadawa cikin shubuhat, abin da yake ban gane hukuncinsa ba. Duk wanda ke fadawa cikin shubuha ya kama hanya tiryan tiryan ta a shiga cikin cin haram. Ɗan kasuwa, ko da ya ba da ɗan kasuwa mai haƙuri, mai gaskiya, wanda ya manyan manyan bayan Allah a lahira. Da aka kuma ɗan kasuwa. Asiri ku zarci gaskiya, gaskiya tsakanin ku da Allah, gaskiya tsakanin ku da bayan Allah. Ku sani cewa Allah wani sarki, annabi ya bayani cewa babu wanda ba za ta girma je ga sirati ga aljanna zai shiga. Hatta yi sallallahu alaihi sai an tafi shi guda huɗu. Ɗaya daga cikin min amali dukiyarsa min aina ta saba wa bima ya aka yi same ta kuma aka yi same wannan tabbata da kaga Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausayi daga bayansa. Tun a nan duniya ya ga abin da bai an maka an fitar maka da abin da yake a maka ta satar amsa to ga tabbatar yaya aka samu ko ya kai ya sarrafa to fa'idu bi hadha al-jawab. Wanda ya tara duniya wannan tabbatar daga duniya ba da shi amsa tabbatar da wani samun kun jawo kuma ka tabbatar da amsar da za ka ba da zama gaskiya ce. Babu wayo, ba ita da lauya, ba sha shi ba. Sai na nasiha ta biyar shi ne ga shugabanni, manyan 'yan siyasa da manyan shugabanni, hatta alƙalai da sarakuna, duka wani ke shugaba ya sani cewa nauyin da aka ɗora ku wannan shugabanni nauyi ne da girma da ku shugabanci jama'a ku da adalci da amana, ku hukunci da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba da amana da Allah ya ɗora ku, ku hukunci, ku kau da kai, ku kuma zama cewa kuna sauke haƙƙi da ke kanku, ku zama dalili, ku zama kun wuce gaba wajen aikin alkhairi, ku zama kuna hulɗa da mutanen kirki da kuma addu'a ce da alkhairi. Ba a ce in ka zo shugaba ka zama gwamna ko wani babban mukami shi kenan Sai ɗan kabila ta, a sai ɗan jam'iyya ta, a sai abokina, a sai surukaina, a sai ɗan makarantar, sai ɗan class ɗin, sai a wancan amana ce aka riƙa wani. Kuma sannan ku shugabanni, ku riƙi makusantu, al'akhilla da bitsara da wanda kuke aka kulle ƙofa shi a hira, to ku riƙi mutanen kirki, mutanen saraha. Ku nemi wanda su ku da nasiha, suna ba ku shawara, ku yi ba dai su gaya muku, su ƙarfafa muku gwiwa ku zai bai alheri. Ku yi wannan ayyukan ku za su miƙe, za ku wayi gari cikin nasara a cikin al'umma. Ku haɗu da al'umma, har yanzu dai masu riƙe da madafun iko, ku kula da kyau da amana da hannu. Dan ku shugabanni, fitinar da Allah ya ɗora ku kenan amana. Fitinar ku kenan. Saboda haka duk wanda ya san yana neman mulki ko ya nemi mulki, ya sani cewa fitinar sa amana. Ita ce abin da za ta bi ga lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce za a ɗauki amana. Mutum zai kwanta bacci, ta da safe an zara amana. Da har za a waye gari ya ce, ai a gari kaza ko kaza wannan labarin mutum ne, a dinga mamaki. Yi magana Abu Dharr Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr Ghifari ke magana akan neman shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaha amana, innaha nadama wa khizy. Sai in Abu Dharr, wannan muƙami, duk wanda ya riƙe muƙami, nadama ta lahira sai ce nadama bai. Dan lahira zai zo yana cizon ɗan yatsa, me yasa ne? Sai wa? Sai wanda ya karɓe ta gaskiya, ya riƙe da amana, ya sauke nauyin da ake ciki. Amma duk da haka wanda baya nuna shi wani a annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu labari. Yace akwai mutum bakwai wanda za su fito al'arziki babu mutum masu daga ci imamu adil, awwaluhum da kuke shugaba mu adil, sai adil. Ya zo cikin Bukhari Muslim. Hadisi Abdullah bin Zaid. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani bawa da Allah zai ba shi kiwon al'ummarsa, ya cuci wannan al'umma musu algus cuce su, illa harrama Allah alaihi janna. Sai Allah ya haramta su shiga aljanna. Ya zo cikin Muslim, hadisi na Aisha, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidana yana cewa wanda duk aka dora wa nauyin al'umma, ko yaya sai ko yaya, fa shaqqa alaihi shaqqa Allahu alaihi. Wanda duk aka dora wa nauyin al'umma, ko yaya ne ya matsa wa mutane, takura mutane, shi ma Allah ya takura, Allah ya takura, ko Allah zai takura. Wanda duk aka bashi a al'umma nauyin al'umma, ko yaya ne ya tausaya, Allah zai tausaya masa, Allah ko kuma Allah ya zai tausaya masa. Ya uwa, a wannan gaba ga zaɓe na shi, ga yi kuma sun ga irin siyari da hada-hadar mulki, irin siyari da hada-hadar mulki. A sani cewa duk wanda yake ba tare bai wannan tunanin wannan abu ba, to ga yanzu zai usikum ayyuhal hukam, a yanzu da wasiya ku masu shugabanci. A irin nasihohin na shekara shine kada kai shugaba ka sa hijabi tsakanin ka da talakawa. Saboda ya zo cikin Dawo da Tirmidhi, hadisi Abu Maryam al-Azdi, yake cewa Muawiya ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya wani bashi shugabanci gaba ko yaya daga cikin musulmi, sai ya sa aka kare ba a samun ganinsa, masu buƙata ba sa son ganinsa, masu sanin sun san da shi da wanda ke faruwa ba su, talakawa sanin su ba su labarin talauci ya tsare ba a tafi da wallahu kullu hajati wa kullati wa qadri wa yawa. Shi ma aka ji lahira Allah zai kare da bukatarsa da talaucinsa da abin da yake so ya gaya wa Allah, duk Allah zai kare da bashi. Sai ku matasa ku sani, muna cikin daure, muna cikin daure shiga sabon shekara. Ku sani cewa ku ne matasa, ku ne burin a wannan al'umma, ku ne mazajen nan gaba. To fa ba za ku gina wannan al'umma tamu ba, ba za ku ce da ita gaba ba, face da amana a cikin addini sannan sai da ilimi. Dan ba ilimi ba ku ne. Saboda haka ku riƙe ilimi, ko ku koyi da kyawun ɗabi'u, ku nisanci miyagun abubuwa. Ku matasa, ku sani, kun yi suna wajen sata jarabawa, sata jarabawa haramun. Ba za ku ci gaba ba, ba za ku gina wannan ƙasa ba da takardun makaranta na haram. Ku sani cewa shaye-shaye da shaye miyagun ƙwayoyi da shiga ƙungiyoyin sata mutane da 'yan banza da kuma shiga ƙungiyoyin asiri wanda haramun ne, watsar da wannan daga cikin tunanin. Ku zama masu biyayya ga iyaye, ku zama masu biyayya ga malamanku, ku nisanci ayyukan da su faru shi. Na bakwai shi ne kira ga ‘yan uwa mata musulmi. Mata musulmi, ku sani cewa ku ɗin nan kuna da matsayi a addini. Addini ya ba ku girma, ya ba ku ƙari. Na ɗaya, ya ba ku, ya ce ku iyaye. Na biyu, ya ce ku ne masu jinya, ku jinya ɗa, ku jinya ɗa, shi ma mai jiran ya ku jinya sa. Wannan muƙami. Ku ne akhawatu karimat, kai da zan ta aje gare kan wata ne, da ya ta ne, an kwata da wannan girma ne ta. Ku ne masu reno, ku ne masu tausayi, ku ne masu tara falala wanda da aji ya ba ku. Allah wanda ya buɗe a cikin musulunci, ya buɗe muku dama da falala sosai.
Subhanahu wa ya ba ku kariya, ya da duk abin da ya zai taɓa zai taɓa ya kare ku. Duk abin da ya sa yana kiwo, Allah sarki ya zama na kare ku, ana yi gaba ga kai saboda wannan ma Allah zai sako sura su da guda saboda kuma suratul nisa, amma Allah ya sako suratul rijal. Dan uwa musulma, musulma mace tana da matsayi a wajen Allah. Ya maimaita wani abu koyewa, wani abu adanawa, ya sa mata sutura, ya sa mata kunya, ya sa mata hijabi, ya hana duk wani abu ko ba ko ƙarami ta abin ta'addanci ya hana. Ko ya hana ta da fitina, ya hana ta da ya hana in fitina ma ta tashi ko ya ƙi an ce kar kashe mace. Duk wanda ya hana to ya hana tabarruj. Kar ki fito da bera da ado da kullum da kaɗe ana kaɗe. Kada ki ci cuci tsaya da maza, kada ki ɗaga murya ki. Ke ado ma in kika yi, Allah ya fi irin wanda ya hana fuska. Ba za ki zo illa da wurin ta zuwa. Sai na tara shi ne ɗan wani da iyaye na malamai. Iyaye malamai, ku sani mas'uliyar nauyin da kan a wannan shekara a cikin wannan addini shi ma babba ne. Amana ce mai girma, ku tsaya wurin shi da mutane, ku ɗauki kalmomin da'awa zuwa ga addini da kyau. Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Wannan ita hanya ta da ke kira zuwa ga Allah ala basira, amma cikin basira. Wanda ake kira cewa udu ila sabili rabbik, da kira zuwa ga hanyar Ubangiji bil hikma, da hikima da wannan basira. Wa hadaru tafsir masana duk wanda ya san wani abu ya nisanci taƙaitawa wajen yin bayani, don saboda amana ta ilimi wajibi ne a kare ta, in aka kare ta to an shi shi ma da kira. Sai uwa uba jam'iyyar ASUU, ƙungiyar ASUU da federal government tarayya. Wa'annan mutane guda biyu da ASUU da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa. Yau an shiga cikin wata na biyar ana yajin aiki. Yara a gida, malamai a gida, iyaye suna baƙin ciki, matan su iyaye suna baƙin ciki. To amma ku sani cewa duka wani ɓangarori guda biyu Allah zai tambaye ku a lahira. Ku sa kunnen ku da kyau, ku dinga jin koke-koken da ake yi, ku dinga jin kiraye-kirayen da ake yi, iyaye suke yi maza, iyaye mata suke yi, ɗaliban ma suke yi. Don ko yanzu nan na ga wasu ba da sai da kare ta wallahi malamin bai zama makaranta. To ku dinga jin irin wannan, ku gwamnati ne kuma ku ƙungiyar malamai. Muna kira a wannan gaba, muna kira ga shugabanni. Dan muna da shugabanni, mu ne ba masu aiki. Muna kira ga shugabanni sarakuna, su shigo cikin wannan magana. Ina Sultan Sokoto, su shigo cikin wannan magana. Ya gaishe Shehu Borno, ina sarkin Kano, ina yan Kano, ina sarkin Katsina, ina Daura, Katsina Daura, ina duk sarakunan da su. To Allah ya ku zauna, ku tattauna wannan magana. Ku yi magana akan wannan. Ku ceto ilimi daga hannun 'yan siyasa. Wannan ilimin yana buƙatar su kira su sa baki. Ko kun sa baki ana sauraron magana. Yan uwa musulmi, sai kuma nasiha ta gaba ɗaya cewa ne mana nasiha da kyau da kuma jan kunne da kyau haddadawa. Ina a wannan gaba ina kira da cewa mu nisanci ubangiji wani shi. Inna shaytana, Allah tun ya gaya mana shaytan fa abokin gaban mu ne. Allah ya gaya mana san cewa ku shaytan ya zauna ya girka kujera ya zauna ina bin ɗan adam ta ko'ina ta ko'ina. Sannan aka kore shi cikin mala'iku, sai da ya ce aqsama billahi, ya ce na rantsi da Allah ya Ubangiji, na rantsi da Allah da ake wallahi sai na je wa mutane ta gaban su domin kan ta bayan su ko ana yi ta dawo ta dama su ko ta hagu su. Sannan bayan da wannan sun faɗa cikin ƙasar ce a gaban Allah ya wannan. To za ka ya mu ma ga ta mu kowa ya san cewa shi ɗan yana da bayan wannan sai ya sake rantsewa gaban Allah ya ce bi izzatin lahi. Ce ɗan ya faɗa ce bi izzatin lahi, ya ce bi wani ya ce sai na raka duka. Amma sai ce illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayan Allah wanda suka kauce. Ina roƙon Allah ka kunu min Allah sa mu cikin musulmi. Dan wato ka mai hankali, mai hankali shi ne wanda kansa hisabi lokacin da wannan shekara take karewa sabuwa ta fara. In kuma duba imai mai duba takardun sa dai a ce a wannan shekara shi ina aiki yake, ya buɗe kuma sabon shafi a sabon shekara, sannan ya yi guzuri da aiki na gari, sannan kuma ya sa ya saka ido ina ya zai jefa kafarsa, kada ya jefa kafarsa wanda da zame shi ya kai shi aikin Allah ko ba shi aƙida ko wata kira daban ko biya daban. Madalla ga mai tsoron Allah wanda ya yi aiki na gari a rayuwarsa. Tun Allah wajen ga shaƙi wanda ya ɓace ya zai ya Allah sai an zo lahira sai shi yau mai zuwa ruwa da bai da ranar da Allah yake buɗe kabarin a gabansa, ko wanda ne ake kirkin gaba a gidan wanda ne ake maza gaba a gidan to dan Allah sai duba shi ya laita ce ina ma ina ma a wannan ranar da hawa wa ala ku ba'sa an yi sabon Allah, an ji daɗi, an yi to da wannan da babu shi wa baqiya muraratu abin da ya riƙe sai ɗacin ta Cikin samun daɗi wasu kalma da kusa da sakamakon kare da samun daɗi zahaban da sau kuma wahala da daɗi da rashin da takura wa kai tashi da dare kai sallah, a ce kai azumi yau, kai gobe, kai Litinin, kai Alhamis, kai wannan, kai ibada da dare, wannan yana da wahala ba shi da to wannan wahala ta ba ita gobe kai halawatuha, sai alawata da zaƙi wa sawabuha da ladan da Allah da ajruha da ladan da ake tara wannan wahala. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والسلامة من كل اثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم انا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تجعل هذا العام عام خير وبركة ويمن وطمأنينة وعزة للمسلمين. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وسوء العذاب. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تول أمورنا شرارنا ولا تول ولا كبيرا ولا يخافون يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنا نسألك خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا حسن الختام وأعذنا من سوءها يا حي يا قيوم. وثبت اللهم وثبتنا اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة، واختم لنا بالتوبة والتوفيق لما تحب وترضى. واغفر اللهم لمولانا وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت العدو ونحن الأذلاء. واكتب لنا الأمن والسلامة وارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أنت أمرتنا بالدعاء اللهم أنت أمرتنا بالدعاء وأمرتنا بالدعاء، وهذا الدعاء ومنك الإجابة وإليك توكلنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.